Shi kuma karantaswa, wa'azi da sauransu duka amfaninsa kenan. Ka jin ka gyara, ka jin ka gyara, ka jin ka gyara, ka jin ka gyara. Malam mai ahalari ya ce yana daga cikin alamar taɓewa mutum ya dinga cewa sai Allah ya shirye ni. Sai Allah ya shirye ka. To in ya shirye kan kai ba kawai kana zaune ne za a turo mala'ika ya ƙwace sigarin hannunka? Ai kai za ka yar, haka ne ko? Haka ne. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da gaske. Ganan kisar ko ayoyin a cikin suratu sadda Allah ke ta bayanin wanda suka yi wannan jinkirin. Mutum zai ta nadama, da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza. Duk wanda ka je na wannan da daɗin a filin alkiyama ya yi sake da damarsa. Kawai abin da malamai suka ce game da rayuwar duniya da wa'adin da Allah ya sa mata kamar jarrabawa ne a cikin aji. Idan an zo za a yi jarrabawa, akwai lokaci da ake sa ma jarrabawa. Ko minti 45, ko awa 1, ko awa 1 da rabi, ko awa 2. Idan wannan lokacin ya cika, ko sunanka ne baka sa akan takardar ba da a zo a karɓa. Kaga kenan ka tsaya ka yi abin da ya dace ka yi ragewa, amma lokaci na cikawa ba abin da za a fasa. Allah sai ce innal ladhina farraqu dinahum, qara mana ɗaya.
Innal ladhina farraqu dinahum Wa شيء.
Bari mu karanta ta mala.
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Innal ladhina farraqu dinahum, Allah ya ce lalle waɗanda suka karkasa addinin su wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Yana daga cikin mafi munin cin amanar addini shine raba kan mutane. Annabi ya ce Yahudawa sun kasa addinin kashi 71, Nasara sun kasa shi kashi 72. Annabi ya ce za a yi ta sa son zuciya har sai an kasa wannan addinin kashi 73. Sahabbai suka ce wacce ce ta tsiran? Annabi ya ce abin da nake kai da sahabbai na. Abinda nake kai da sahabbai na. Jama'a mun fahimta? Ka riƙe alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata, za ka tsira. Za ka tsira. Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addininsu, suka karkasa addininsu. A suratul shu'ara ko shura ne ya ce an aqimu dina wala tatafarraqu fihi.
الدين ولا تتفرقوا فيه.
Kabura alal mushrikina ma tad'uhum.
المشركين ما تدعوهم إليه.
Allah ya ce an aqimu dina na daga cikin wasiyar da Allah ya mana, ya ma annabi Nuhu, ya ma Annabi Ibrahim, ya ma Annabi Musa, ya ma annabi Isa, ku tsayi da addini, kar ku rarraba addini. Daga lokacin da aka shigo da shirka ko bautan wani Allah cikin addini, raba kan al'umma ya zo. Daga lokacin da bid'a ta shigo cikin addini, raba kan al'umma ya zo. Amma matuƙar aka tsaya akan abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta, irin addinin da kake a nan in ka je China irin sa da ka samu. In ka ga ya rabu to wani abu daban ya shi. Mafi kyawun abin da zaka ma kanka adalci, nisantan duk wata hanya ta shirka da hanyoyin bid'a. Ba yadda za a yi mutum ya tsaya a kansu sannan bai bata ba. Shi yasa Allah ya ce a ƙarshen wasiyar nan, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, baka tare da su ta ko ta ina. Waɗanda suka raba addinin su, suka farfasa addinin, suka zama ƙungiyoyi daban-daban, Allah ce lasta minhum fi shay'in, baka tare da su ta ko ta ina. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su na ga Allah. Fa summa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sannan Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikata. To jama'a sai mu kwana nan. Insha Allah sati mai zuwa za mu kammala suratul an'am insha Allah. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.